Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mijin Buzuwa. Na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ko ma dai menene, kin san dai mun mata tazara ko? Sai dai abi ɗan gidan nan sai Nafisa. Suka saka ihu ga baki ɗayansu da ke wurin. Washe gari sai ga su Fauziya sun shigo da kayan karyawar mu, ruwan zafi ne da gwangwanayen madara, Milo, shiga da Lipton da kulolin da ke ɗauke da ƙwai da Irish a ciki. Sai tururi suke yi. Na aka shiga gaida su da sa musu albarka, ita ko matar gidan ko buɗe fat ɗinsu ba su yi ba. Sai bayan mun gama karyawa ne ta aiko mana da wani busasshen doya da bai soyu ba, wai shi ne abin karyawar mu bayan maƙudan kuɗin da ta karɓa a wurin AA ɗin. Ta ce za a yi wa baƙi abincin da shi. Ta ce ai 'yan Nijar ba su da abincin da ya fi doya shi yasa. Ta ce ai 'yan Niger ba su da abincin da ya fi doya, shi yasa na ce a soya musu doya Shi yasa na ce a soya musu doya busassun kawai. Su ji da shi can 'yan ƙauyen banza da su. Ana shigowa da shi su Mama Tani suka ce a mayar mata, sun ƙoshi dan sun karya kuwa. Sai da suka gama shiryawa ne suka fito da ni zuwa ɗakin da su Momi suke ciki. Mun same su suna karyawa su ma, nan dai suka tare mu aka yi gaishe-gaishe a tsakani. Momi ta tare mu da fara'a nan tata tana ba su Mama haƙurin abubuwan da ya faru a gidan. Mama ta ce ba komai. Irin su Nafisa haka suke dama, zafin kishi da zigar ƙawaye ce ke wahalshe su. Mama da ya Amina suka ƙara danƙa wa Momi amana don shiga cikinsu yanzu da na yi. Sai a lokacin na san su Binta da Zainab na gidan da suka shigo daga gidan da suka sauka suna aikin abincin taron baƙin. Na suka tasa ni gaba wai sai in buɗe fuska ta su gani. Mama ta ce ai za ku ganta don ta zama taku yanzu. Muntsilar da Binta ke min ya sa na jawo ta zuwa jikina muna maganar sirri da ita. Ba wanda ya san da shirin da suka zo, ashe har walima suka haɗa. Sai dai kawai ganin mata na taruwa a gidan don zuwa yin walima. Nafisa da ke ɗaki labari ya same ta, ta fito da zummar faɗa. Don me mata za su tarar mata a gida ba da saninta ba? Fauziya ta ce malama, gyara zancenki da gidanki ko gidan ɗan uwanmu. Momi ce ta fito ta ƙara kwantar da fitinar. Ta koma ɗaki da tarin baƙin cikin da ke cinta a ranta. Nan dai malam da aka gayyato suka fara gabatar da walima, wanda wa'azi ne akan aure, sai haƙƙin miji ga matansa da haƙƙin mata a gun mijinta. Inda nasiha ya shiga mutanen da ke wurin sosai, an ci an sha a wurin, an raba kalandar da ke ɗauke da Ayatul Kursiyu da sunana da na AA da ranar aurenmu. Bayan an watse daga walima ne ƙannen ango suka sa baki, suka sayi baki, sun ba da abin da ya sawwaƙa daga gare su. Gwaggona da muka zo da ita ce ta yaye gyalen da ke rufe da fuskata. Aka sa guda nan maza suka shigo, abokan ango suka dinga zuba kuɗi. Nafisa da ke ɗakinta kamar ta kama da wuta a gidan, ta rasa yadda za ta yi. Sai surfa ma AA zagi da Yusuf da ‘yan uwan shi take yi. 3 daidai ‘yan uwana suka fara shirin tafiya zuwa gida, ina ganin haka na shiga damuwa. Sai da suka ce za su bar mana ‘yan matan a nan su kwanar min biyu. Na sake da su. Da za su tafi ne suka ce bari su ba da saƙo, daga nan ne ban ƙara ganin su ba har Maryam ɗin duk sun tafi. Shiru ni kaɗai a ɗakin da zaman ya ishe ni, na miƙe na shiga ban ɗaki da niyyar ɗauro alwala. Sai kuma na canza shawara na haɗa har da wanka na yi. Ina nan zaune ni kaɗai a ɗakin gurin da na sallame sallah magariba sai na ji an turo ƙofa. Binta ce da Zainab suka shigo ɗakin a lokacin ɗauke da kayan abinci a hannunsu. Kallo ɗaya ne musu na kawar da kaina gefe, Binta na dariya ta ajiye kayan tana faɗin amarya kina ƙamshi. Na ce a'a ina wari yanzu, ai na san zamana da ku wallahi. Wai kuna garin nan amma kuka share ni haka kamar ba ku damu da ni ba. Kenan kuna bayan ɗan uwanku kike nufi ko me? Dariya suke mu suka samu wuri suka zauna. Zainab ta ce wallahi ba share ki muka yi ba Khadija. Aiki ne mana yawa, can aka kwashe mu aka kai gidan Anty Maimuna. Wai mu dinga ma baƙin da suka rako ki abinci. Abincin baƙi ga yadda muka jawo shi. Baki ji yadda muka jawo shi ba wallahi. Yanzu jiran mu ake yi wai mu je gidanmu mu haɗo kayan su Fauziya, yau a nan za su kwana tare da su Momi tunda an rage yawa a gidan. Da sauri na ce don Allah kada ku tafi dukanku, don wallahi tsoro nake ji, zaman nan ni kaɗai ya ishe ni wallahi.
Da sauri ta ce, "Haba Khadija, tsoron me kuma ke da gidan mijinki? Wallahi ki fitar da tsoron nan tun yanzu a ranki. Don wannan kishiyar taki idan ta gane hakan za ki sha wuya a wurinta. Gara tun wuri ki nuna mata ke fa ba kanwar lasa ba ce." Na ce ni wannan ba ta a gabana yanzu. Amma dai kin san abin da yayanku ya min bai kyauta min ba wallahi. Haba Khadija, kada ki ce haka mana, mijinki ne fa Yaya Abdulsamad yanzu. Komai ya yi maki ai sai ki yafe mishi ko? Tunda kun zama ɗaya ke da shi yanzu. Wani kallo na mata na ce i gaskiya ne Zainab. Kin nuna min bayan ɗan uwanki kike tun yanzu. Ta ce ba haka ba ne wallahi, gaskiya ne ai dole a faɗe ta. Na ce gaskiya akan auren dole? Dan dole ya sa iyayena suka yi min akan shi. Ba da sani na ba komai ya wakana shi ne za ki wani ce wai mun zama ɗaya yanzu. Binta ta karɓe ni da cewa dama na faɗa ma Hajiyarmu ba da yardar ki ba. Ya ce wai kin yarda da shi har kun shirya. Har muna fushi da ke akan kin ɓoye mana komai da ke tsakaninku da shi. Sai dai kawai mu ji aure daga sama. Binta, wai me yasa ke baki da hankali ne don Allah? Maimakon ki bata haƙuri ki kwantar mata da hankali za ki kuma zo kina maganar abin da ya wuce. Binta ta turo baki tana faɗin dama ai ke koyaushe ne magana sai ki ce ban faɗi daidai ba. Tana faɗin haka ta miƙe tana faɗin idan kin gama ki same ni a waje. Khadija, sai mun dawo ko? Ko in ce dai sai da safe ma haɗu idan mun shigo kafin mu wuce. Ma ƙarasa maganar mu. Tana faɗin haka ta fice daga ɗakin. Zainab ta jiyo inda nake ta dube ni tana faɗin don Allah Khadija, rabu da mahaukaciyar nan Binta, kin san girman ne kawai ba don ta kai ba. Ban mata magana ba don ina ganin ba so na take ba, ɗan uwanta kawai take so. Miƙewa ta ta bar ɗakin. Miƙewa ne na ninke sallayar da nake zaune a kai na ɗauko wayata tare da kunna ƙira'a a ciki. Turare na ɗauko na feshe ko'ina da shi, ƙamshi ya gauraye ɗakin har falo na na koma na kwanta. Ba tare da na buɗe kular abincin da suka shigo min da shi ba. Kwance nake sai dai ba barci nake yi ba, ina bin ƙira'ar a hankali idona rufe. Lif na hakan ne don in kawar da damuwar da ke damuna a lokacin. Duk da ƙamshin da ke tashi a fat ɗin nawa ina shaƙa ina jin daɗi a raina. Amma hakan bai hana ni shaƙo ƙamshin turaren AA da ya fi amfani da shi ba a kowane lokacin. Ban yi shakkar jin hakan ba don a cikin gidan shi nake yanzu, don haka ban buɗe idanuwa na ba har lokacin da nake jin ƙamshin na ƙaruwa a hancina. Ɗan babban yatsan ƙafana na dama ya kama ya ja a hankali, zumbur na buɗe idona tare da miƙewa zaune. AA na gani zaune a gefena cikin wasu fararen shadda sai maiƙo suke. Sai ɗaukan ido suke. Da sauri na miƙe zaune ina jawo hular da na saka a kaina ya zame. Na bar shi saman fulo. Murmushin shi mai tsada ya sakar min tare da miƙewa daga inda yake zaune yana faɗin kin ci abinci kuwa? Shiru ne ban ba shi amsa ba. Sai saƙon harara da na aika mishi daga inda nake zaune ɗin. Ya sake cewa wallahi yunwa nake ji Khadija, tashi mu ci abincin nan. Tsam na miƙe na nufi falo na zauna nan tare da barin shi cikin ɗakin. Can ya fito falon ina zaune ya kalle ni bai min magana ba ya sa kai ya fita daga ɗakin. Yana fita na bi bayan shi da kallo tare da jan tsaki sai kuma na dawo da kallo na falon. Ina kallon yadda aka tsara komai gwanin ban sha'awa. A raina na ce da ma a ce da wanda nake so yake so na ne. Falo na yake haka da na fi kowa morewa a duniya. Can sai gashi ya dawo ɗakin, wannan karan ya sauya kayan da ke jikin shi zuwa na shan iskar maza na zaman gida. Kallo na yayi na sauya kayan jikina zuwa rigar bacci sai dai na ɗaura zani a saman kayan. Ya rufe min daga sama zuwa cinyata. Kamar ba da ni yake magana ba ya ce ki tashi ki ɗauro alwala ki zo mu yi sallar godiya ga Ubangijinmu da ya nuna mana wannan rana gare mu. Ai ka san ban sallah sai dai in a gidanka zan koya yanzu. Ɗan dariya ya a bayyane ya ce a iya sani na dai ba lokacin fashin sallar ki ba ne wannan lokacin. Au, sa idonka da shishiginka har ya kai ka ga sanin lokacin fashin sallah na ashe? Ashe sai yanzu na ƙara sanin ko kai waye. Ya ce ni waye cikin rankwafowa inda nake kwance. Ina ƙoƙarin zama zaune na ce mugu mayaudari wanda baya maciji wanda baya iya gina ramin kansa. Wai duk ni ɗaya ke da wannan sunan yau Khadija? Na ce sunanka ma ya fi haka a wurina in dai ka ce shishshigi kai ka iya. Ƙara matsowa ya kusa da ni ta yadda za mu iya jin numfashin junanmu tare da ɗora hannun shi saman kaina. Na yi saurin kaucewa daga taɓa nin da yake.
Da sauri na ƙwace daga taɓa nin da yake sanyi daga inda na makure saman gadon na ji idona suna fitar da ɗan siririn hawaye. Ba za ki yi sallah ba ne ko a gidana kike son ki kafirta? Sai dai ba zan so mu yi hakan da ke yanzu ba, na fi son sai mun fara koyi da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Da sauri na kallo shi ya ce don haka ki tashi mu gode ma Allah a tare. Don falalar da ke cikin wannan rana mai albarka a gare mu. Ya juyo guri tare da kafe ni da ido yana magana cikin sigar lallashi tare da ƙarashewa da please. Yau ba rana ba ce ta wasa a gare mu. Me kike jin za ki iya ɓoye mishi? Ko me kike ji za ki iya ɓoye shi har mu idar da wannan sallar? Kin dai san biyayyar mata ga mijinta saboda na san gida an faɗa miki komai idan har da farko baki sani ba. Wani hararar shi na ƙara yi sai kuma zancen iyayena da ya sako ya faɗo min a rai. Dan nasiha kan iya nasiha na sha kafin in bar gidanmu zuwa nan. Jikina ya sanyi kamar zan yi magana sai kuma na fasa sauka ne daga gadon. Ina gyara zanin da na ɗaura tare da shimfiɗa sallaya da kyau. Abin da ya ban mamaki sai yadda yake jan surorin Alƙur'ani mai girma a natse cikin taushin murya. Raka'a biyu muka yi sai dai duk dogayen sura yake ja, abin ya bani mamaki. Dan ban taɓa sanin yana da ilimin addini haka ba a yadda nake ganin shi. Bayan mun idar da sallah ina batun miƙewa ya jiyo inda nake tare da ɗora hannayen shi a kaina. Ya dinga kwararo min addu'a. Idona suna rufe sai na ji ‘yan siraran hawaye suna fito min daga idona. Muryar shi ne na ji yana faɗin tashi ki je ki kwanta. Ban ko bi ta nasa ba na miƙe na bar wurin da sauri zuwa saman gadona ban sake bin ta kan shi ba. Da tunani na kwanta, don haka ban san lokacin da barci ya ɗauke ni a haka yanda nake kwance ba. Tunda na kwanta ban farka ba sai da na ji kamar ana buga wani abu na buɗe idona firgigit inda na bar shi nan na sake ganin shi zaune. Abin ya ban mamaki. Na ce cikin raina ko ina ya kwana oho. Da sanda na shige banɗaki tare da duba jikina ko ina a banɗakin kafin in ɗauro alwala in fito. Inda ya idar da sallah nan ni ma na zo na tayar da sallah daga bayan shi har na idar yana bin yadda nake sallah a hankali da idon shi. Ta gefe har ya gane abin da yake son ganewa a gare ni ɗin. Ban idar da addu'a ba na ga ya miƙe ya fita daga ɗakin nawa inda ya fita ya bar ni a wurin na kwanta saman sallaya. Sai barci mai nauyi ya ɗauke ni ban farka ba sai wani lokaci mai tsawo na farka. Da sauri na miƙe ina dube-dube a ɗakin. Ganin ƙofar kamar yadda yake a rufe na miƙe zuwa banɗaki daga nan na tsaya na yi wanka na fito na gyara jikina a cikin wani cutlass dark blue mai duwatsu ƙanana a jikin shi ko'ina. Wani baƙin abaya na ɗora a sama wanda bayan shi kawai ke da kwalliya sai gaban hular tare da ɗaura gyalen abayar a saman ɗan kwalin da na ɗaura. Ga ƙunshin ƙafata da Mama Tani ta matsa min sai da aka yi min yana ta sheƙi kamar yau aka zana min shi a hannuna da ƙafafuwana. Flat shoe na saka a ƙafafuna fat ɗin da su Momi suka sauka na nufa sai dai fat ɗin yana rufe. Na ɗauka ba su tashi daga barci ba ne sai na nufi wanda nake tsammani na Nafisa ɗin ne. Tun daga ƙofa na jiyo musayar maganar da suke yi kamar a cikin tashin hankali ita da mai gidan. Ina ta sallama ba a karɓa min ba. Me kake nufi da zuwa ɗakin amarya ka kwana tun mutane ba su watse daga gidan ba? Kana nufin tun yanzu za ka fara wulaƙanta ni ko me? Har wani aure kai wanda kake wa ɗauki haka? Kana nufin ka auro wata mace don ka ji daɗi ne ko? To ba Kana nufin ka auro wata mace don ka ji daɗi ne ko? Ko akwai abin daban da shi a tare da ni ko haihuwa ka auro ta zo ta yi maka a gida? Magana nake ji kamar faɗa shi yasa na daina sallama ina sauraron su. Nafisa ta ce to bari ka ji. In dan ka ji daɗi ka auro ta ka sani babu wani daɗin da za ta ji a gidan nan a wurinka. Idan kuma an aura maka ita ne don ta zo ta yi haihuwa maka a gidan nan kamar ɓera ko kaza, dan ni na zama juya to ita ma ba za ta taɓa haihuwa a gidan nan ba muddin ina raye. Ka sani tsakaninka da ita daga yau sai kallo. Dan na ji muryar AA a ɗakin yana cewa ai baki yi kamar Allah ba Nafisa, duk wannan maganar da kike yi a shirme nake ɗaukar shi da zafin kishi. Kuma bari ki ji. Ni na ga Khadija da idona na ce ina son ta. Kar ki sake zargin wani ɗan uwa nawa. Dan su abin da nake so suke taya ni so ko menene na ɗauko gare su kuwa za su fi ni son abin nan in dai alheri ne. Kuma ɗiyar mutane ta fita daga bakinki don ba yadda za ki yi da ita. Dan ta riga da ta shigo ko yanzu matsayinku ɗaya a wurina.
Don ta riga da ta fi ƙarfinki tunda har ta shigo gidan nan ta tura zancenki da kike faɗin. Ba mace na ta isa ta shigo gidan nan muddin kina raye. To ita ta kau da wannan burin naki tun yanzu. Ta nuna miki ke ba kowa bace face baiwar Allah kamar kowa. Oh, wato ta ga mai kuɗi ta shiga ta fita sai da ta kutso kai ta shigo gona ta ko? Ai za ka ce na ce in dai ni ce da ni kuke zancen wallahi. Ta ga mai kuɗi ta biyo ka, to ta sani ta biyo wahala a rayuwarta don yadda ta shigo haka za ta fita. Don ba gidan zamanta ba ne gidan nan. Ke kuɗi ya dama Nafisa, don ita kuɗi ko wani abina ba shi ne a gabanta ba. Nata take ƙoƙarin nema koyaushe don ita duk wannan baya gabanta. Don haka ni na ganta na ce ina son abina don ita ba so na take ba ko wani abina ba so na take yi ba ko wani abina. Ke ce dai kike ganin abin da nake da shi kika ce kina so na don shi. Don haka kin ga akwai bambanci a tsakaninku don ni ke son ta don nasabarta, ke kuma ke kike so na don abina. Da dai na ga ba su da niyyar barin musayar maganar da suke ma juna na yi sallama da ƙarfi na shiga falon nata. Gabaki ɗayansu mamakin gani na ya kama su. Na ɗan sami gefen kujera na zauna ina faɗin ina kwana Anty Nafisa. Ke ta nuna ni da hannu tare da waro idanuwanta gare ni. Tana faɗin wai dama ke ce? Ko dai wani abu ya kawo ki kuma gare ni yanzu? Gyara zama ne na ce i ni ce, ina kwana anty? Ta ce cikin hasala, wace ce anty naki? Gara ma tun wuri ki canza salon shi. Ki canza salon ki, ashe ke ƴar akuya ce? Wallahi Samad ka cuce ni. Ka rasa wacce za ka ɗauko min sai wannan yarinyar mara mutunci? Ka cuce ni da ka ɗauko min wannan a matsayin kishiya a gare ni. Bari ku ji, daga kai har ita na fi ƙarfin ku, na fi ƙarfin wanda ma ya ɗauko ki gidan nan. Har ke kin isa ki zo min har gidana ki kwanar min da mijina a matsayin mijinki ke ma? Bari ki ji, idan kina son kanki da lafiya tun wuri gara ki tattara naki ina ki ki bar gidan nan ki bar ni da mijina. Tun duniya suna shaida ki. Murmushi na tare da miƙewa tsaye na ce wa kike da suna ne, buzuwa kike kowa ake kiran ki? Idan jurinki iya shege yanzu kin samu mai taya ki a gidan nan. Idan kuma jurinki kiran mijin aro da sunan mijinki ke kaɗai, to yanzu ki gyara zancenki, bakinki ya saba da kiran mijinmu mu uku. Fati uwar gida, sai Buzuwa 'yar tsakiya, sai Khadija amarya dan ban san ko sai Khadija amaryar tsakiya dan ban san ko akwai wata a zuwa ba bayana. Don haka ba zan kira kaina amaryar gidan nan ba. Na ƙara takawa zuwa gabanta na ce duk wani abin da kike taƙama da shi ko yanga da zaki ko kike yi yanzu ki shirya yin shi tare da wata a gidan nan. Dan ba ke kaɗai ba ce mamallakiyar wannan gidan ba yanzu. Ki sani ni nan da kike gani ba fitina ya shigo da ni gidan nan ba, don ni tsakanina da Allah na auri mijinku ba don wani abin shi ba ko kuɗi ko kyan shi ko nasabar shi, a'a. Na girgiza kaina na ce Allah ne ya haɗa ni da mijinki, don haka ni da ke mu zuba a gidan nan kamar yadda kika furta yanzu. Ina faɗin hakan na hankaɗe su na fice daga ɗakin na koma ɗakina idona na rufe da abin da ya faru yanzu tsakaninmu da Nafisa. Ɗakina na rufe saboda abin da ya faru yanzu tsakaninmu da Nafisa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.